Ne malamai su yi abin da yake wajibi a kansu. Wajibin malamai kuma nau'i biyu ne ta wajen karantarwa. Akwai karantarwa ta musamman ta waɗannan matasan, saboda matashi ne, shekarar shi 17, shekarar shi 15, shekarar shi 18, yana da lokaci, yana da ƙwaƙwalwa, yana da kaza. Danna musu karatun Sahihul Bukhari, sanya musu karatun Nailal Autar, sanya musu Alfiya ta Ibnu Malik, ɗauko littafin Ma'rifatu Ulumil Hadith ka sanya musu na Hakim, ka jibga musu karatu, ka ce su haddace. An tashi ƙarfe 10 na safe, sai ka ce ƙarfe 2 na azar ku sake dawowa. An tashi, sai ka ce bayan magariba ku dawo. An tashi, sai ka ce to shikenan, ƙarfe 2:30 na dare ku zo, muna da karatun Almuhalla ta Ibnu Hazmin zuwa ƙarfe 5 na asuba. An aka yi sallah, sannan kowa ya kwanta. Ba zai tunanin fitina. To ka ba su shekara 3 haka, shikenan sun zama malamai, shikenan an yi maganin fitina. To amma ba ruwanku da su, kun bar su. Su ne ma malaman, su suke karantar da yin islamiyya, su kuma ba updating karatunsu. To duk abin da ya fahimta sai fesa wa matasa. Kafin ku lura, sai gashi duk sun yi taking over na makarantun Izala da makarantun Ahli Sunna. Me yasa? Malaman suna can Abuja neman AC mai sanyi da neman kuɗi da sake mota da kujerun hajji da umara. Before you know it, sai gashi duk makarantun Izala gaba ɗaya an juye da su ake wannan amfanin. So dole ne malamai su tashi su yi abin da ya dace. Na biyu, karantar da mutane. Karantar da mutane nau'i biyu ne. A sanya littattafai ɗibga ɗibga irin wannan yana daga cikin tafarkin malaman farko. Shine ka ji abin da Jabir yake. Su Jabir ba su buƙatar littattafai, don su sun zauna gaban Annabi sun haddace da kansu. Mu kuma yanzu muna buƙatar mu sanya musu littattafai. Sannan public lectures waɗanda za su creating awareness on politics, social, economical da kuma educational aspect na rayuwa, spiritual aspect na rayuwa da komai. Sannan a samar da youth contact and da'awa. Waɗannan matasa da ke ƙarƙashin gada Kubanni ba tsinannu ba ne, ba 'yan iska ba ne, 'ya'yanmu ne, ƙannanmu ne, 'yan uwanmu ne. Yanayi ne ya kai su ƙarƙashin gada Kubanni suna shaye-shaye. Mai yiwa kai kana da laifi, mai yiwa ni ina da laifi, mai yiwa dukkanmu muna da laifi. Mu je mu ɗibo su, mu zaunar da su. Ya aka yi ba ma ganin ku a kaza? Kai ya aka yi? Kai ya aka yi kaza? Kai ya aka yi da kaza? Ba sai gwamnati ta sa ka ba. Kai malami, ina faɗin daga cikin ayyukan responsibilities da ke kanka as malami, abin da ya dace kenan. 1984 na gangara da babur ɗina cikin gada Kubanni ɗin nan, da gangan na je da mashin, da gangan kuma na je a guje, na dira a guje daidai lokacin suna hawo saman gada, 11 dare. A zuwa ƙwace takalminka, a ƙwace agogo, a ƙwace hula, a ce zara ta ci. Kana da magana? Sai ka ce a'a. Ya ce to wuce. To taka ta yi kyau kenan. Ba haka ba, a kokkoɗa maka mari sannan a ce wuce. Da babur ɗina na dira 1984, ba ni manta, June pur na sauka da mashin ɗina. Sai suka taso, wannan yana layi, wannan ashe wani ya gane ne, ya ce alaga ta malam ya haɗu, malam kuma yau kai ne anan? Na ce sosai. Na ce ana ta karatu ne ba kwa zuwa, shine na ce bari in zo a yi muku naku ana. Sai malam, malam, shikenan. Haka ka je ka gani, akwai wannan taron yanzu a ƙasa Kubanni? Babu. Tun daga wannan lokacin muka watsa su, ba da duka ba, ba da zagi ba. Amma sarkin garin na ya taba zuwa da motar shi lokacin da fitina ta fitina, da aka tsaya da ya leƙa, ya ce to waɗannan sai addu'a, suka koma. Haka ne musu a Yola, Jimeta. Na je na shiga cikinsu, muka saba da su, nake mu'amala. Naka duk abin da ya zo, ko na yi tafiya, sai su bugo min waya: "Alaga ta malam, ka ji abin da aka ce, mai malam zai ce?" Sai in ce eh, to dama ina nan zuwa gobe, ku taru. Kafin ka ce wani lokaci, mun je wa'azin Izala na ƙasa ɗin nan kwanaki da aka yi, suna nan sun gyaru, sun zama mutanen kirki, suna sana'a, suna karatu, suna ilimi. Shine ƙungiyar Center for Islamic abin nan menene Trust, menene CIT, suka zauna aka yi wannan tun Malam Abba Aji yana da rai. Muka kira shi daga Maiduguri, aka rinka bin anguwa anguwa. Project din sunan shi kenan in English, Youth Contact and Da'awa.
A haɗu da matasan nan, a tattauna da su, a jawo su, ya za a aiki da su. Ba 'yan iska ba ne, yanayi ne ya kai su. Sayyidina Umar ɗan banga ne, Hamza ɗan daba ne, su Aliyu 'yan kulab ne, zuwa ake a sha giya, a fito ana tambele, a terrorizing mutane. Annabi bai yi musu kulhuwallahu kafa uku ya tsine musu albarka ba, sai jawo su a jika ya gyara su. Daga ƙarshe su suka zama alkhulafa'ur rashidu. Manzo Allah ya ce a kwaikwaye su, su ne mutanen kirki. A jiya sun fi kowa lalacewa a duniya, a yau kuma sai ga Allah yana kiransu ula'ika hum khairul bariyati. Saboda me? Manzon Allah ya yi application a cikinsu na me? Na methodology na salaf. Ba duka ba ne, ba zagi ba ne. Kaji irin yadda ake karantar da su ake. Malamai, ina 'yan mata? Ku rinka tattaro su. Magume tana cike da yara, an turo su daga ko'ina, sun tosi polytechnic. Gaskiya Layout tana cike da irinsu. Sai ku zauna da su, ku saurare su. Wani yana neman kaza ne, wani yana neman kaza ne, wata tana neman kaza ne. Ku saurare su as malamai, ku saurare su. To amma guluwi da zaƙewa ya kai kyamarsu kuke, kuna cewa waɗannan yara 'yan iska, mazinata, wannan yarinya 'yar iska tana yawo tsirara. Ok, ma ga sanda mala'ika zai zo ya gyara ta, ma ga sanda Allah zai turo mashi annabi. Me amfanin malantaka? Me za ka yi contributing to the society? The youth, me za ka yi contributing gare su? Ka tafi yanzu nan Kadarkon nan na PZ inda ake sai da GSM ɗin nan, tun ƙarfe 6 na asuba, wata ran tun ƙarfe 5 za ka same su suna tsaitsaye, wasu suna tsugune. Ba abin da za su yi ne, ba inda za su je, nan ne suka fito. In ka zo ka ba su naira 5-5 ko naira 20-20 ko 200-200, ka ce to kun ga waɗancan, e, sun yi ridda, duk wanda ya kashe su aljanna, waɗannan kafirai ne, aje cikenan. Ka duba, yana nan akan YouTube na intanet, sojoji sun kama wani yaro a Maiduguri, yaro ɗan ƙarami. An ce to kai, me kake ce ya shiga Boko Haram? Aka ya bayyana. Mutum nawa ka kashe? Ce shi mutum biyu ne ma kawai ya kashe fa. Ko yana faɗi shi bai ma kashe da yawa ba. Dawa dawa? Ya ce akwai wani malamin makaranta da wani baba can. Ka san su? Ya ce bai san su ba. Me suka yi maka? Ya ce bai sani ba. An nuna ne, an ce kaga wancan, eh, to harbe shi. Kaga wancan baba, eh, harbe shi. Me yasa? Ma'aikatan gwamnati ne. Shi kuma fa shi ma ma'aikacin local government ne, agric department. Eh, ya ce shekaran jiya ma alert ya shiga, kuɗi ya shiga, an biya kuɗi. To kana aikin gwamnati? Eh, kuma aikin gwamnati ce. To haka aka ce a yafe mishi kawai haka. So look at it. Failure ne na malanta. Malamai, dole ku yadda ba ku yi abin da ya dace ba. Malamanmu ma ba su ma san me yake faruwa ba. Akwai babban malami a ƙasar nan, fitinar Shi'a ta yi kamari, na same shi muna hira. Abin da ya ce min, shi bai san ana Shi'a a Najeriya ba, bai san ana Shi'a a Najeriya ba. Ko mun fahimta jama'a? Bai san ana yi ba. Lokacin da muka zauna a Radio Najeriya Kaduna muka yi live program, malamai ne ga sunan tattare da mu. Haka kawai suka yi suna kallo na a studio din. In an zo an ce to algawata malam, me za ka ce? Sai ya ce to su bai ma san me yake ce. Kana jin gasu malam Albani suna ce ba mu sani ba. Da aka kira mu wani taro, Jama'atu Nasrul Islam, sarkin musulmi, sarkin wani, duk aka kira sarakunan nan da malamai. Wannan malamin sai ya kira ne ya ce, "Malam Lawan." Na ce mishi, "Akramakallah." Ya ce, "Wallahi duk wanda ke wurin nan bai san fitinan nan ba, kar ka yi shiru, ka yi magana." Ya ce ba wanda ya san fitinan nan. Ya ce wallahi ba wanda ya santa. So magana an taru a tattauna ya za a yi, ba su ma santa ba, ba su santa ba. Why? Because they were not active. To dole ne malamai su yi abin da ya dace. Na uku, na huɗu afwan,